الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah. Wannan shine mafificiyar wasiya ta haɗuwa da Allah. Bayan haka, huɗubar mu yau za ta yi magana game da wajabcin umarnin wayanda a ƙasan kai su yi sallah da wajabcin yi musu tarbiyya. Kowane mu ya san muhimmancin sallah da muhimmancin girman sallah. A nan mimbari mun yi ta huɗubobi akan muhimmancin sallah. Dukkaninku mutane ne masu sallah waɗanda suka san muhimmancin sallah, don shi ma suka yi rigaye zuwa masallaci domin su yi sallah. Duk wanda a ƙasar Hausa ya san muhimmancin sallah. Kullum karatu ake game da muhimmancin sallah. Wa'azi game da muhimmancin sallah abu ne wanda bai tsaya ga malamai ba ko masu mimbari ko inda ake nunowa ga TV. Abu ne wanda ya wajaba kowa ya yi, domin kowa ya san shi. Wani bai fi wani sanin cewa sallah wajibi ba ce, wani bai fi wani cewa sanin sallah sashe ce daga addini ba. Don haka abu ne wanda ya wajaba a yi umarni a koyar. Kila inda wasu za su shan bambanci, wani yana wa'azi kan sallah amma wani bai taɓa wa'azi kan sallah ba. To huɗubar mu za ta yi kira ga majibinta lamura da su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Cikin mafi girman abin da ake tarbiyyantar da 'ya'ya shine a tarbiyyantar da su akan sallah da muhimmancin sallah. 'Yan uwana bayan Allah, sanin ku ne cewa 'ya'ya kyautar Allah ce. Allah shi ke ba da kyautar 'ya'ya ga wanda ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ce yahabu, shi ke ba da kyauta. Bahaushe ya ce ɗa kyauta Allah. Allah shi ya kira ta da kyauta. Yahabu, shi ke ba da kyauta ga wanda ya ga dama ta 'ya'ya mata, ga wanda ya ga dama ta 'ya'ya maza. Ya ce sai ya haɗa ma wasu wani maza da mata, wani kuma ya bashi bai haihuwa, a yi ta shan magani duk inda aka je, ba za a iya canza wannan hukunci na Allah ba. ‘Yan uwana bayan Allah, wannan amana da Allah ya ba mu zai tambaye mu. Babu wani da aka ba riƙon amana face sai an tambaye shi. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiyo ne kuma dukkaninku za a tambaye ku abin da aka ba ku kiyo. Mafi girman abin da aka ba mu kiyo shine ƴaƴanmu da a ƙasanmu, shine matanmu da ƴaƴanmu, wanda Allah zai tambaye mu su ranar alkiyama. Ya tambaye ka ya kai tarbiyyar ƴaƴanka, ya tambaye ka ya kai tarbiyyar matanka. Duk wata al'umma da aka samu lalacewa cikinta, lalacewa ya taso ne daga wani gida da wani bai kula da tarbiyyar ƴaƴan shi ba. Sai aka samu wata unguwa da mutanen unguwar ba su kula da tarbiyyar ƴaƴansu ba, sai gari ya lalace. In kowa ya kula da tarbiyyar ƴaƴanai, duk wanda ya fanɗare ya lalace ɗan wani ne, daga wani gida yake. Sakaci ne na tarbiyya. Tarbiyya nan saboda muhimmancin ta, Allah ya aiko annabi domin ya wa mutane tarbiyya. Allah ya ce, huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Shi ya aiko cikin al'ummiyuna wayanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, ya aiko manzo daga cikin su, yana koya musu tilawar littafi ne, wa yuzakkihim ay wa yurabbihim, yana koya musu tarbiyya. Haka koyar da tarbiyya abu ne mai girma, ginshiki ne babba, wanda kai ɗan adam in ka je lahira ba za a tambaye ka kanka ba ɗai ba, sai an tambaye ka abin da kake kiyo. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka imani, ku kiyaye kawunan ku da iyalanku daga wuta. Don haka in ka je lahira sai an tambaye ka waɗanda aka baka kiyo na 'ya'yanka. Mutane suna sakaci wajen tarbiyyar 'ya'yansu, suna mantawa da cewa amana ne, sun fi sanin cewa a haifa sunna ne, a yi aure a haifa, kuma haka take, a yi aure a haifa sunna ne, kuma muna kwaɗaitarwa cewa a yi aure a haifa da yawa. Haka annabi ya ce zai yi alfahari da yawan al'umma ranar alkiyama, amma annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi alfahari da mai gurɓataccen tarbiyya ba. A yi aure a haifa sunna ne, a yi tarbiyya wajibi ne. Tarbiyyar ta fi aure muhimmanci. Wanda ya koma ga Allah bai taɓa aure ba, bai taɓa haihuwa ba, akan ƙauli mafi inganci Allah ba zai tambayi misa ba yi ba. Amma muna kwaɗaitar suwa don annabi ya kwaɗaitar, sunna ce mai ƙarfi. Amma duk wanda ya haifa ya bar tarbiyya, Allah zai tambayi ka yi tarbiyya ko baka yi tarbiyya ba. Don haka a haifa, a yi aure, a haihu, a haifa, amma duk abin da ka haifa ka tabbata cewa za ka iya yi musu tarbiyya, za ka iya kula da sallar su. Baka kyauta ba idan ka ƙara yawan a cikin al'umma annabi waɗanda ba su sallah. Baka kyauta ba in ka ƙara yawan al'umma annabi waɗanda ba su san Allah ba.
Baka kyauta ba in ka ƙara cikin yawan al'umma annabi waɗanda ke cutar da al'umma annabi, baka kyauta ba. Ya kasance kai kawai abin da ka haifa ma al'umma annabi wanda zai tare su ga hanya ya cutar da su, wanda zai gaya musu magana da bata dace ba, wanda bai iya kai goshi ne yawa Allah sallah, to lalle baka kyauta ba, ka cutar da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda ka ƙara ta. Don haka tarbiyya wajibi ce a addinance, tarbiyya wajibi ce a hankalce. Cikin mafi girman abin da ake wa yara tarbiyya da shi shine tauhidi. Ka tabbata yaranka ka koya musu sanin Allah, sun san wa Allah, sun san girman Allah, sun san ba a roƙon kowa sai Allah, sun san babu mai kiyayewa sai Allah. In ka yi musu haka, shi zai sa ka kiyaye su daga sharrin masu sharri. Wanda ya san Allah, ya san Allah ka yi, Allah ka hanawa, Allah ka basuwa, to wannan yana har shedanun aljannu suna tsoron shi. Irin shi ko sihiri aka yi mai yana wahalar kama shi. Irin shi zai ka kare shi daga irin cututtuka na hawan jini, na cewa ban samu ba, na cewa saboda tun yana ɗan ƙarami ya san wanda ka bai Allah, wanda ke hanawa Allah. Don shi dan annabi ya keɓance da yara ƙanana wannan yake musu. Hadisi ya tabbata cikin sunan Tirmidhi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyo Abdullahi bin Abbas a baya, sai ce ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazak wahfazhu tajidhu tijahak idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Annabi ya ce ya kai ɗan yaro, ine zan koya maka wasu kalmomi da nake so ka kiyaye. Na farkon su, ka kiyaye Allah, Allah ya kiyaye ka. Kaga tauhidi kenan. Sanin cewa ka koya ma yaronka ka kiyaye Allah, kai dai ka gyara tsakaninka da Allah ko da yaushe, kasance wannan shine wasiyar ka da shi. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ya gulam inni uallimuka kalimatin ihfazillah yahfazak wahfazhu tajidhu tijahak. Ka kiyaye Allah, zaka same shi duk cikin tsananin da ka shiga, Allah zai kawo maka mafita. Idza sa'alta fas'alillah, ya kai dan dana, idan za yaro dan ƙarami, idan zaka roƙo ka roƙi Allah shi kadai. Duk koya ma yaro tauhidi. Ya yaro kasancewa duk duniya in sun taru su amfanar da kai ba za su amfanar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta ma. Ka san in duk duniya in sun taru su cutar da kai ba za su cutar da kai ba sai abin da Allah ya rubuta zai cutar da kai. Yaro ya samu tauhidi. Duk yaron da ya taso haka tun yana dan ƙarami ya san haka, ka gina shi ginawa ta zai fuskanci ƙalubale na rayuwa, ya iya zama da rayuwa, ya san abin da ya samu Allah, ya san abin da ya rasa Allah. Cikin abin da ake wa mutane tarbiyya da shi yara ƙanana shine sallah. Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Yace ka umurci iyalanka da sallah, ku yi haƙuri akan ta, saboda ita umurni a sallah kana buƙatar kai so biyar a yini. Da safe iyalan sun tashi, matan da yaran sun tashi sallah, da azahar ka tabbata sun yi sallah, wajibi ne akan ka. Ya fi wajibta fita kasuwa da wajibcin fita ofis. Allah ya umurce ka ya ce dole ka yi. Wani yana gona, wani yana ofis, wani yana kasuwa, babu wanda a dole. Na ofis in ya ce na ba ofis na koma kasuwa, ba a cewa yayi haramun, ya saba ma Allah. Na gona in ya ce na ba gona na koma kasuwa, na kasuwa in ya ce na samu aikin gwamnati na rufe shago, babu mai cewa yayi laifi. Amma kai in baka umurci iyalanka da sallah ba kai laifi, domin haka Allah ya ce. Sai ya ce wastabir alaiha, kai haƙuri akan haka. Zaka umurce su da azhar, la'asar, magariba, isha'i. Zaka umurce su da sallar dare, zaka umurce su da kyautata sallar, zaka koya musu yadda ake sallah. Sai Allah ya ce in kai haka, wani na office, wani yana kasuwa, wani yana gona, duk arziki suke nema. Kai dai ka tsare wannan. La nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ka arziki, nahnu narzuquka, mu muke arzitawa. Kaga wata bushara ce Allah yake baka da zai sa albarka ga nemanka, zai sa albarka ga kasuwarka, zai sa albarka ga nomanka, zai sa albarka ga ofis ɗinka, zai sa albarka ga lamarinka. Babu abin da ke kawo albarka ga nema da rayuwa kamar ya kasance gida kowa na sallah, uba ya kula da sallar yara. Don shi duk cikin abubuwan musulunci babu wanda aka ce ka bugi yaro in bai yi ba in ba ita ba. Hadisin Amr bin Shu'aib bin abihi an jaddihi, wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito cikin sunan ɗin shi da Imam Ahmad cikin Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muru auladakum lis-salati bi sab'in wadribuhum alaiha bi ashrin wa farriqu bainahum fil madaji'i. Annabi ya ce ku umarci yaranku da shekara 7 su yi sallah. Yana shekara 7 in zaka tashi asuba ka tadda shi, tana shekara 7 in zaka tashi asuba ka tadda ita. Azhar kana gida ka tabbata ta yi, baka gida ka tabbata mahaifiyarta ta tabbata ta yi. La'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Annabi ya ce in sun kai shekara 10 ba su yi ba a dake su. Babu wani hukunci da aka ce a daki yaro a cikin musulunci komi abbe yi ba in yana shekara 10 sai sallah, domin a nuna maka muhimmancinta, domin fa'ida gare ta duniya da lahira. Ita za a fara bincika cikin kabari, idan ta yi daidai duk saura sai a yi rufa-rufa ka wuce.
Idan ba ta yi daidai ba, masu bincike sun san sauran ba su yi daidai ba. Haka sai a yi maka tonon silili, wanda yake Annabi ya ce duk wanda aka wa tonon silili ba zai tsira ba. Man nuqishal hisaba uzib. Duk wanda aka tsaya a tambayi gaba da baya, dama da hagu, da abin da yayi da abin da yayi, to sai an kama shi. Ko nan duniya aka yi ma dogon bincike, lalle lalle za a kama laifinka. Haka mu kiyaye, mu umurci yaranmu da sallah. Duk wanda ya taso a ƙasar Hausa, ya taso ya iske ana sallah da yawa, ana cika masallatai ko da yaushe. Wannan albarkar iyaye da kakanni, irin horo da tarbiyyar da suka yi muna. Amma yanzu bakin alƙalami ko bakin wuta yana buƙatar ya bushe a hannunmu. A masallatanmu babu ƙananan yara. Idan babu ƙananan yara da yawa a masallatai yau, to nan gaba za a rasa manya a masallatai. Wa'annan da ke shigowa masallaci yau suna sallah manya, sun saba sallah ne suna ƙanana, an umurce su ne suna ƙanana. Ku umurci yaranku da su yi sallah, ku koya musu sallah, ku ladabtar da su akan sallah, ku tadda su ku yi ƙiyamun laili tare da su, su kabbarta sallah ku tsaya kuna kallo, inda suka yi kuskure ku gyara musu. In suka yi haka bayan kun rasu, sallolin da suke yi Allah yana ba ku lada, domin kuka koya musu, ku kuka sanar da su, kuka aza su, kuka tarbiyantar da su. Bancin sallah, cikin abin da ake umurta yare da shi ake tarbiya shine azumi. Azumi ga yanan tafe, da mutane da yawa suna girma ba su azumi. Saboda me? Saboda ba a saba musu da azumi suna ƙanana ba. Shi ma tarbiya ne a saba ma yare da azumi. Magabata sun ce muna umurtar yaranmu da azumi suna ƙanana, in suka yi kukan yunwa mu ba su kayan wasa. A saba musu da yunwa, a saba musu da azumi, a saba musu da ana yi don Allah, ana aje abinci da abin sha don Allah. Kowa gwargwadon abin da yake iyawa. A gidanka akwai mai iya azumi gaba ɗaya cikin yara, ko bai balaga ba yayi gaba ɗaya? Akwai masu yi da yawa wanda ba su balaga ba. Cikin gidanka akwai mai iya 20, akwai mai iya 15, akwai mai iya 10, akwai wanda guda za a koya mai wannan shekarar yayi, wata shekara ko mu koya mai ya ƙara. To ai ƙoƙari a koya ma yara wannan tarbiyyar ta azumi. Yana ɗaya daga cikin abin da magabata suke koya ma yaransu. Irin zafin da akwai Sakkwato da irin wahalar azumi da akwai Sakkwato, ba koya ma yaro ba har ya balaga sai ya kasa. Don shi cikin mafi yawan fatawoyin da ake yi, yaro na bai ya kasa iya azumi, eh, saboda ba a koya mai tun yana shekara 8 ba, ba a koya mai tun yana shekara 9 ba, yayi guda ya ɗauka a tafi da shi ya kasa, can kusan yini ya kare, ya saba dai. Gobe in ya ɗauka zai iya wuce wannan lokaci, har akai lokacin da zai iya kai ɗaya, har akai lokacin da zai iya kai fiye da haka. Sai ya kasance ya taso da tarbiyya da sauƙi, baka buƙatar neman fatawa bayan ya girma, baka buƙatar neman shiga cikin damuwa bayan ya girma. Cikin abin da ake koya ma yara tarbiyya shine ladabin kai da kawo na yau na gida, na cin abinci da ɗaukowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Amr bin Salama, ya ce ya kasance yaro ɗan ƙarami, ko Umar bin Salama, agolan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan Ummu Salama ne, yana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na kasance ɗan yaro, idan aka aza abinci sai in dinga hannuna ya ɗiba nan, hannuna ya ɗiba nan, hannuna ya ɗiba can. Sai Annabi ya ce min, ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Annabi ya koya mai mafi girman table manners, mafi girman tarbiyya ta cin abinci cikin abubuwa guda uku. Duk wanda adda wata tarbiyya ta cin abinci, yau ana koya cin abinci. Yau a manyan wurare, in za a je babban conference a manyan ƙasashe, in za a haɗu da manyan mutane, ka a ji kunya, manyan mutane ana koya musu yadda za su ci abinci, ana koya musu yadda za su aje wuƙa da cibi. Akwai yadda in ka aje yana nufin ka ƙoshi, akwai yadda in ka aje kana nufin a ƙaro, akwai yadda in ka aje yana nufin abinci yayi daɗi, akwai yadda in ka aje kana nufin abinci bai yi daɗi ba, akwai yadda in ka aje kana nufin za ka tafi ka dawo. Duk waɗanda ke ganin sun waye yau a manyan ƙasashe a haɗaɗɗu, in za a je wani babban conference akan koya ma mutane domin ka aje a ji kunya. Amma dukkaninsu ba su kai wayanda Annabi ya koya ma wannan yaron ba. Ya ce, ya gulam, ya kai ƙaramin yaro, sammillaha, in za ka ci abinci ka ce bismillahi. Ina kake da yaron kai an kawo abinci ya sa hannu ka ce ce bismillahi, sai an yi bismillah. Ka koya mai ɗaya biyu, shekara 1, shekara 2, ka gani har ya girma, har ka rasu, har ya tsufa, in zai ci sai ya ce bismillahi. Duk zai ci ya ce bismillahi sai an baka lada. Watan ƴaƴa kyautar Allah ne, hanyoyi ne na shiga aljanna. Da'awa ce aka kawo ma, baka da masallacin juma'a, baka da mimbari, baka da babban majalisi, baka da ɗalibai, ga 'ya'yanka koya musu tarbiyya su yi tayi, koya musu addini, ka samu hanyoyin samun lada har ko da yaushe. Yace sammillaha, ka ce bismillahi, wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, ba a ci da hannunka na hagu. Abin mamaki, wayancin da ake koya ma table manners za ga suna ci da hannun hagu. Kaga duk wancan yadda zaka aje cibi, yadda zaka aje wuka, yadda zaka aje cibi mai yatsu, duk bai kai Ya kasance ka ci da hannun dama ba, domin Annabi ya ce la ta'kulu bishimali fa inna shaytana ya'kulu bishimal. Kada ku ci da hannun hagu, shaytan ka ci da hannun hagu. Ka ko ya ma yaron ka ci da dama. Sai Annabi ya ce mai na uku, wa kul mimma yalika. In zaka ci abinci, ci daga gabanka, kar ka dinga ɗiba nan kana ɗiba can kana ɗiba can. Koya ma yaro tarbiyya. Cikin abin da ya wajaba a koya ma yaro tarbiyya da yake tasowa shine girmama manya, koya mai girmama babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin girmama Allah girmama mutum musulmi wanda ya fara furfura. Musulunci ya zo da girmama na gaba, da ba na gaba ladabi. Annabi yake cewa albarakatu ma'a akabirikum, albarka tana da tare da manyanku. Ana farawa da babba ne, babba yana da girma, sai ka nuna mai cewa ya girmama manya, ya girmama yayatai. Wani wuri zaka samu a nan musamman a Sokoto muna da ƙarancin ƙane ya girmama wanai. Sai ka ga babba mutum, babban mutum, ƙane ne ya isa haihuwa ta yana kira ne da suna ne. Wata ran ya kai shekara 10 tun ana rentin na waya, ana zuwa ana buga ana ba da kuɗi. Wani ya diga waya ya faɗi wani suna, ba zan faɗi suna ba, misali ya ce yana Tanko, Tanko, ba Tanko yake cewa ba, wani suna yake faɗi. Sai wani ya ce min, ka san wanda a Tanko nan da yake kira misali? Ya ce mai a'a. Ya ce wani babban wansu ne, babba ne, ya faɗi wata ma'aikata babba a Najeriya. Ya ce wanda kowa ce mai kai sabbe ne, Alhaji ranka ya daɗe, amma shi ɗan ƙarami saboda ya taso gida ne yana kira ne da Tanko, Tanko. Wani a cikin tarbiyyar da muke da ƙarancinta, kaga yaro ƙarami yana kiran sunan babban wanai. Duk malamai suna faɗin ba tarbiyya ba ne. Akwai masu kiran sunan babansu ma, ya ce baba ne kaza, ya kira ne da suna ne, ba daidai ba ne. Koya ma yara in yana da babban wa, ka ce ya dinga kira ne yaya. In ya ga babba gaba waje ya girmama shi, in ya ga babba ya ɗaukan mai kaya, babba ya isa ya mai faɗa, ya isa ya tsawata mai. Koya haka to koya neman mai albarka ne, saboda Annabi sallallahu ya ce albarka tana tare da manyan ku. Idan ƙarami ya taso yana girmama manya, to zai samu albarka, zai samu ladabi da biyayya. Haka duk malaman musulunci suke, kwattaso yana girmama na gaba. Qur'ani shine babban littafi, Annabi shine babban manzo, amma ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya, na zo in gaskata abin da ya gabace ni minal kitabi, na littafi. Watan Qur'ani ya ce na zo in girmama manya na gaba gare ni, wanda zai kira su baina yadayya, wanda suka zo gaba gare ni. Bayan Qur'ani ya fi Attaura, ya fi Injila. Zai yi kai ka fi babban ilimi, ka koya mai, zai yi kai ka fi babban ilimi, zai kai ka fi babban har da Qur'ani, zai yi kai ka fi babban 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 kuɗi, zai yi kai ka fi babban mukami, amma shi ya fi ka daɗewa cikin musulunci yana sallah. Don shi ko sallah, don Annabi ya girma ya nuna mana girman babba, ko sallah aka zo za a yi, idan Qur'anin su ɗaya, hijirar su ɗaya, ilmin su ɗaya, sai a sa wanda ya tsofe, wanda kawai ya fi ka shekaru, saboda ya fi ka cewa la ilaha illallah, ya fi ka daɗewa yana sallah, ya ambaci Allah tun baka zo ba. Don haka mu koya ma yaran mu girmama manya, makwabta abokanin mu iyayensu ne, wanda suka girme musu yannen su ne, wayanda a daidai da su abokanin su ne. Mu koya musu tausan na ƙasa. Abu na ƙarshe da wanda zan iya faɗi saboda gajartuwar huɗu ba shine mu koya musu mas'uliya, ɗaukan mas'uliya. Wannan yana cikin abin da yake da wahalar tarbiyya. Ka koya ma yaro ya ɗauki cewa in yayi yayi, in kayi laifi ka faɗi, in za ka faɗi faɗi gaskiya, komi ta ka ja maka ka biya. Ka nuna mai cewa ka yi laifi, a ce wai yi laifi ka ce kai ya fi ka ɓoye ka yi ƙarya. Ka yi laifi biyu kenan, ka yi wancan laifi kuma ka yi wani laifi, kuma wanda kawwa wa'annan laifin ya fi girma bisa ga wanda a gabanka. Ka koya ma yaro ya ɗauki mas'uliya, ya san yayi, ya ɗauki responsibility, ya ce in ni yi laifi na san na yi, kuma in yayi ya ce yayi a hukunta shi, zai sa gobe ya ji tsoron aikata laifin, zai sa ya zama na ƙwarai, kuma zai sa ya zama jarumi, ya zama, domin jarumta ana koya ma yara ita. Don shi wasu in yaron su ya faɗi, in namiji ne, sai su ce tashi, ba su tafiya tar da shi, domin dole zai faɗi. Ina mai rayuwa faɗuwa ake ana tashi. In ni ɗaga hannu ni tasai yanzu, in ya faɗi WAEC, wa zai ɗaga hannu ne ya tasai? In ya faɗi JAMB, wa zai tara hannu ya tasai? Don haka sai ya je neman wanda zai ba kuɗi ya yi mai, saboda ya saba in an faɗi tasai aka yi. In ya samu carry over, wa zai tasai a university? In ya faɗi jalli, wa zai tasai? In ya faɗi, in ya hito takarar sanata ya faɗi primary election, wa zai tasai? Ka nuna mai tashi, rayuwar nan faɗuwa da tashi ne. Don haka duk tarbiyya koya ma yara jarunta. Magabata suna cewa yaran mu maza muna hana musu abin da suke so muna da shi domin mu koya musu jarunta, domin jihadi suke fita, yaƙi suke fita su yi. Don haka ba mu koya musu cewa duk abin da suke so a ba su. Wata ran kamar yadda Bahaushe ya ce, ka ƙina ka duniya ta so shi, to ka ƙina ka duniya ta so shi, Allah ya so shi. Idan ƙiyayya ta yi mai tarbiyya ce ta aza shi ga abin da ya kamata.
Idan mun bi wa'annan wasiyoyi, za mu samu yara na gaba na gari wanda za su zama al'umma ta gari a gaba, su zama jama'a na gari. Allah ya gyara muna garinmu, ya gyara muna 'ya'yanmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya taimaki shugabanninmu, ya aza su ga dubarar da ke amfani su ta amfani talakawa. Allah ka hana su yi muna zalunci, Allah ka tilasta su yi muna adalci. Allah ka taimaki malamanmu, ka ba su ikon gaya muna gaskiya. Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu da masu kuɗinmu, ka sa tausayin talakawa a cikin zukatansu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن الرحيم.